Rana ta shiga cikin lissafin Usdu. Wannan zai kawo babban canji na kuzari. Zai bayyana shugabanci da karsashi, amma a kiyaye gaggawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Alhamdulillah. A yau za mu ɗan yi magana ne akan abin da ya shafi shigar rana cikin burjin Usdu. Kasancewar a wasu lokutan mukan ɗauko wasu abubuwa musamman muhimmai da za su faru a yanayin tafiyar taurari. To, kamar yadda muka sani ne, kusan tun jiya rana ta shiga cikin burjin Usdu, wato za mu iya mu ce kenan kamar yadda ake magana in sun sign za a yi amfani da shi, sai a ce yanzu duk wanda aka haifa yana da burjin Usdu, wanda kuma wanda suka san karatun cikakke sun san ba haka abin yake kawai ba. Ana duba ɗali'i ne dai da sauransu. So wannan a taƙaice kenan. To amma shigan rana, sabida wannan duniyar tamu tana da alaƙa mai ƙarfi da wannan rana, wato Shamas kenan. To ga Shamas ta shiga gidanta, ma'ana cikin burjinta, a lokacin da ta shiga kuma tana cikin wato shi gida na shida kenan. A maimakon gida na biyar da take, ta shiga cikin gida na shida. To ya abin zai kasance? To shi ne dai za mu yi bayanin, ba shi kaɗai ba. In muka duba za mu ga cewa shi me yake da suna, Shamas yana cikin burjin Usdu ɗin, sannan Ƙamar yana Aƙarabu. Haka zalika ga su nan dai duka Shamas ɗin da Mushtari sun yi muƙarana, ma'ana suna gida ɗaya kenan, conjunction kenan ko. Inda kuma idan muka duba za mu ga cewa tauraron da yake ɗali'i a wannan lokaci, za mu ga cewa akwai wannan yana cikin burjin Dalhu ne da sauransu. So in muka ce za mu yi bayanin kowanne da abin da yake faruwa, to aiki ne mai girma. So a taƙaice dai za mu dai kawo abubuwan da za su iya su faru a wa'innan lokuta. Kaɗan daga ciki shi ne mutane musamman za mu fara da gidajen aure. Ma'aurata su ƙara haƙuri da juna, su ƙara haƙuri da juna kuma su sa tausayi cikin lamarinsu. Abin da ya sa na ce haka, abu kaɗan za ka ga masoya suna ƙoƙarin neman laifin junansu. Wai aka ce so hana laifin ganin, hana laifi, hana ganin laifi ko? To wannan lokacin za ka ga ko miji zai dinga ƙoƙarin neman wani aibin matarsa, ko matar ta dinga ƙoƙarin neman wani aibinsa. Kuma kasancewar inda shi wannan tauraro na Marika yake, to kuma zai dinga sa fushi da kuma zafin rai. Wanda idan ba a yi a hankali ba gaskiya a wannan lokacin za a iya samun sakin aure ko kuma fasawan wasu aurarrakin sabida wasu dalilai da ba su ma kai sun kawo ba. Haka zalika idan muka dawo kan abin da ya shafi 'yan kasuwa, to daman kusan tun da aka shiga shekarar mun yi bayani, to 'yan kasuwa su ɗan yi haƙuri. To har yanzu dai za ku ƙara haƙuri, amma ga wanda ya sa jajircewa, domin abin da ya sa na ce haka, tauraron na Zuhal yana gidan biyu. So idan muka duba za mu ce wanda ya jajirce ya tsaya akan sana'arsa, insha Allahu Rabbi zai farin ciki kuma zai ji daɗi insha Allah. Sai dai duk da haka ba wai jin daɗi na can can gashi ba. Mutane dole ne su kiyaye yanayin fitar kuɗi. Abubuwa da yawa za su dinga tasowa, musamman wasu lokutan rashin lafiya ko kuma wasu abubuwa na kayan abinci da sauransu. So fitan kuɗi zai yi yawa fiye da shigowarsa. So amma idan ɗan kasuwa ne wanda yake jajirtacce, Kuɗin za su dinga zuwa, to kuma sai a kiyaye. Haka zalika kai mai ba da bashi, kai mai karɓan bashi, sai ka kiyaye, domin zai iya ya zama cewa idan ka karɓa bashi ko ka ba da bashi a samu jinkiri gurin bayarwa. So wannan dole ne mutane kuma su ƙara kiyayewa, saboda shi ma bashi wani abu ne, abu ne mai girma. Lokacin Shugaba Sallallahu Alaihi Wasallam, idan mutum ya rasu, abin da za a fara tambaya shine bashi. To kaga ko da abu ba ne ba mai girma ba ma, amma a wannan zamanin sai ka ji wani ma ya karɓa, in ka mai magana sai ya ce wai zai biya a lahira. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. So wa'innan kenan. Haka zalika ɓangaren kasuwancin still ɗin dai, wayanda suke harkar innovation haka, masu ƙirƙira kenan, wasu dabaru na kasuwanci da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa da kuma harkan kasuwanci wanda ya shafi yanar gizo, kama daga content creators, tallata abubuwa dai ga su nan na kasuwancin online haka, insha Allahu Rabbi za a samu alkhairi sosai a cikinsa. Sannan abu na gaba da za mu ƙara magana wanda yake yana da kyau 'yan uwa su kula da shi sosai a wannan lokacin shine abin da ya shafi ruwa, damuna da muke ciki. Muka duba Marika da wannan Pluto duk suna gidan Aƙarabu ko gidan tara. Muka duba wa'innan mazaunan, abubuwan da za su iya su faru. To, dama mun faɗa cewa wannan shekarar za a samu ambaliya. To amma wannan watan wasu gurare gaskiya za su yi experiencing ɗin ambaliyar ruwa. Wasun kuma ba ambaliyan ba ne zai musu gyara, zan ce ko ɓarna. Wasu guraren iska shi zai musu gyara. Ma'ana za a iya samun sakamakon iska zai iya kaɗowa a wasu yankunan ƙasashe ko jihohi, wanda zai iya ya ɗaga kwano, irin ruwa ya zo da iskan nan ya ɗaga kwano ko kuma ya lalata ko ya rusa gini ko ya yi kaza ko ya kaza. A wannan watan za a iya samun ire-iren wa'innan abubuwan. Ba ina nufin wata na July ba fa, a'a, rana da ya shiga cikin burjin Usdu sai ya yi kwana 30 zai fita kuma daga Usdu ya shiga Sumbula. So abin da nake nufi kenan. Sannan kuma za a iya samun sauyin yanayi. Yanzun nan za ka iya ka ga cewa guri ga rana ga zafi da sauransu. Cikin mintuna kaɗan ka ga babu wani hadarin kirki, kawai sai ka ga ruwa ya sauko, kuma ruwan in ya zo zai sauko da ƙarfinsa. Ƙasa kuma ba zai zama kamar yana shanye wannan ruwan ba. Ta wannan dalilin za a iya samun wannan ambaliya da muke magana kenan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Manoma su ma wannan lokacin lokaci ne da amfanin gona za su fara fitar da amfaninsa. So yana da kyau idan aka kula, insha Allahu Rabbi za a yi farin ciki. Kamar yadda muka yi magana tun farko, damunan nan ba lallai ba ne ba ya iya kaiwa har ƙarshe lokacin da ake son damuna ta kai. So don haka yana da kyau a kula da amfanin gona cikin lokacin da yake ƙoƙarin tasowa kamar waƴannan lokutan kenan, insha Allahu Rabbi. Sannan abin da ya shafi kamar kayan abinci a wannan lokacin yana nuni da cewa za a iya ɗan samun tashiwar kayan abinci. Kamar yadda muka san dai kwanaki an ɗan wasu kayayyakin abinci, ko in ce da yawa daga ciki ma sun sauko, kuɗin ne ya maƙale kuma. To amma yanzun kayan abinci za su ɗan yi sama kaɗan. Za su ɗan yi sama kaɗan. Ko da ba su ɗau wani lokaci mai yawa ba, amma za su ɗan tashi. Haka zalika shi ma man fetur, saboda abu ne wanda ba za a iya yi babu shi ba ko. Mafi yawancin abubuwa akwai dole sai an yi amfani da shi da sauransu. To shi ma akwai yiwuwar zai ɗan tashi sama. Akwai yiwuwar haka. So waƴannan su ne dai abubuwan kaɗan da za mu yi magana a kai. Insha Allahu Rabbi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Allah kuma ya shige mana gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.